Da ne mai gidana ba ni saka a rana.
Uwar gida ran gida, to ni zan fita saboda na biyo wannan surutun naki fa ba inda za ni.
To Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. Ka san idan ba dole ba bana son rabuwar mu.
Amin.
Ban ƙi ka zauna in ta kallon ka ba.
Haka ne. A'a, haka ne, amma wai zai ba mu abinci.
Kuma haka ne.
To masha Allah, bari in je.
To Allah ya tsare, yaya na. Ka manta baka yi addu'ar fita ba.
Haka ne wallahi. Ni me yake damu na ne? Haka shekaran jiya na dawo, haka na shigo gida sakaka, haka na fita sakaka.
Ba kuma ai ɗan adam arziki.
Kai ba kyauta wallahi. I wallahi. Kai. Bismillahir rahmanir rahim. Tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah.
Komai wuya ko daɗi ba ni sakin tafarkin aure. Aure ibada ne mai gidana ba ni saka a rana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Lafiya ya gidan?
Alhamdulillah.
Kuna nan ƙalau?
Duka lafiya lau.
Ina jin dai ba wata matsala dai ko ina fata.
A ba wani matsala wallahi. Dan da zan fito ma daga gidan ita ma ta ce in na zo in gaishe ki.
To ina amsawa. Na gode, Allah ya albarka.
Amin amin. To Hajiya, ba da wani matsala a gidan ko komai akwai?
Ba matsala, ba komai. Komai muna da shi a cikin gidan nan, dan yanzu haka ma na aiki Zuwaira ta tafi ta yo mana cefane na abincin rana. Ba mu da matsala komai.
To haka ne. To Hajiya, ga wannan saboda koda za a samu wani abu da ke buƙata.
An gode. Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah ya saka da.
Amin dan Rasulullahi.
Allah ya tsare ka.
Amin amin.
Allah kuma ya raba ka da sharrin mahassada.
Amin amin amin.
Na gode.
Amin, na gode.
Allah ya albarka.
To madalla.
To Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Allah ya kiyaye. Ka gaishe ta in ka koma gidan.
To za su da kyau. To kai nake sauraro dai, ga na ƙara so kan layin.
Ya kamata a ce ka yi sallama saboda ka yi wanda ya amsa shi ma ya samu lada.
To kuma sai a gaya miki in na yi a zuciya ba ta yi ba. Ko dole ne? Ko dole sai na yi kin ji?
Ba haka nake nufi ba. Ka yi haƙurin abin ya ɓata maka rai. Allah ya huci zuciyarka.
To ina ruwanki? Ke me yasa ki shiga zancen da bai shafe ki ba ne? Dole ne sai na yi sallama? Dole ne sai na miki sallaman ke? Ko dole sai kin ji?
Ka yi haƙurin abin ya ɓata maka rai. Ba da wani manufa ne ba. Allah ya huci zuciyarka.
Sai ki ta yi tunda kin ce abin surutu bai shi ba.
Komai wuya ko daɗi ba ni sakin tafarkin aure. Aure ibada ne mai gidana ba ni saka
Wannan wani irin rayuwa ne? An abin da bai kai ya kawo ba a ɗaga murya a ta tashin hankali ana hayaniya. A ce tsakaninka da miji ba kalma mai daɗi. Ni ji nake ma kamar ba ni ba, duk abubuwa sun canza mu. A gaskiya Zainab, ina cikin wani hali a wannan gida. Duk abin da na mai ban burge shi ba. Abin da bai kai na tashin hankali ba ya ɗaga murya ya ta tashin hankali. Dare da rana, safe da yamma. Ina cikin rayuwar baƙin ciki. Ban san me ke faruwa ba, ban san me na mijina ba.
Salma, ni shawarar da zan baki. Ki ci gaba da addu'a. Allah ya dawo da mai gidanki hanya madaidaiciya. Ya dawo ya ringa kyautata miki. Kin ji?
Haka ne Zainab, ban ƙi ta taki ba, amma abin ya yi yawa. Baƙin cikin safe daban na rana daban. Kai.
Kar ki ƙasa a gwiwa Salma. Ki sani aure ibada ne. Kuma in kika daure kika yi biyayya gare shi, shine zai kai ki ga rabauta. Ki ci gaba da addu'a, kin ji?
Ba komai Zainab. Zan yi amfani da shawarar da kika bani. Insha Allah zan ci gaba da addu'a. Na san komai zai zama labari. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci.
Amin. Ba komai. Allah ya daidaita ku.
Ina godiya Zainab.
Gaskiya Alhaji Sabiu, ina jin daɗin zama da kai. Kaga karatu ne ya kawo ni garin nan. Amma haɗuwata da kai gashi ka zame min tamkar uwa da uba. Duk abin da na nema a gurinka daidai gwargwado kana min shi. Na ji daɗi sosai, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi kuma ya bar so da ƙauna.
Kin san shi so ba abin da baya sawa ai, musamman ma wanda kake so in tana nuna maka so. Kuma Hausa suna cewa wai sadakin so kyauta.
Ni na san cewa kana sona kamar da kai ma ka san cewa ina son ka.
Haka ne?
Wai ko ina matarka?
Kina nema ki bata min rai. Tana nan. Amma ki sani kin fiye min ita sau dubu.
Da gaske kake?
Kwarai da gaske, ko kina tantama ne?
A'a. Wannan abin ya sa na ji a zuciyata ina son ka, ina son ka, ina son ka Alhaji na har cikin zuciyata.
Raliyata, me kike so a wannan rayuwar?
Duk abin da kaga ya dace da ni, kai min shi Alhaji na.
An gama.
Wata rana sai labari yau ga mu cikin gida na aure. Aure ibada ne daɗi da wuya ba za mu warware ba. Komai wuya ko daɗi ba ni sakin tafarkin aure. Aure ibada ne mai gidana ba ni
Hajiya. Sannu da zuwa.
Salma.
saka a rana.
Na wuni.
Lafiya lau.
Ya gida.
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Sannu Salma. Sannu. Salma,
Na'am Hajiya.
ina fatan za ki gaya min gaskiya kuma ki ɗauke ni tamfar mahaifiyarki. Shigowa ta gidan nan daga dukkan alamu akwai wata matsalar da take faruwa.
A'a Hajiya, ba komai.
Haba Salma. Ko menene yake damun ki? Ki gaya min.
Hajiya, kamar yadda na gaya miki, wallahi ba komai. Kawai dai ɗan lokuta da dama ne dai idan na tsaya sai in dinga tunanin rayuwa, a kwana a tashi wata rana babu mu, rabuwa. Hajiya, sai kawai na dinga tunani, shine kawai yake damuna.
Haka ne. Wannan kuma ai Allah shine kaɗai ya san abin da zai yi. Ba wanda ya san gawo fari sai Allah. Allah ya rufa asiri.
Amin ya Allah Hajiya.
Ni ma dama wucewa zan yi, na je barka ne, ya gidan Yohanasu ce ta haihu. Shine nace bari in biyo in gaya miki, in ya dawo sai ya miƙa ke ma ki je ki barka.
Allah sarki, me aka samu Hajiya?
An samu ɗa namiji.
Allah ya raya shi.
Amin. Amin, to shikenan. Zan tafi.
A Hajiya, za ki tafi ko ruwan baki sha ba ko lemu, gashi kin fito cikin rana.
Bari in sha ruwan Salma, na ƙoshi ne wallahi shi yasa. Na gode, Allah ya miki albarka. Shikenan.
Ba za ki tafi?
Eh.
Ayya.
Allah miki albarka, na gode.
Amin Hajiya.
Na gode.
Na gode. Hajiya, to a gaida gida.
To gida ya ji.
Allah ya tsare.
To na gode ba da.
Sabo ne ga masoyiyata, kin daɗe a cikin zuciyata. Na Amma alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Salam. Yaya na, ka dawo? Sannu da zuwa, ka dawo lafiya?
Da ba lafiya da ba za ki gani? Ko gani kika an kani ranga-ranga?
Allah ya baka haƙuri, ba haka nake nufi ba, ka yi haƙuri.
Ni ba na san irin wannan shishigin. Me wannan nake gani? Me wannan?
Wallahi kayanka ne na ɗauko, na ga sun ɗan yi ƙura nake ɗan wanke muka.
Aka sa ki? Aka ce miki waye ce ki ɗauko min kaya na ki je kina wankewa? Waye ga miki? Ko ni ce ki wanke min kaya? Ni me yasa ki mun irin wannan shishigin ne da Allah?
Haba mijina, ka yi haƙuri mana, ina laifi na ɗauko kayanka na wanke, kar ka manta aure ibada ne, lada fa nake nema, ba sai na jira ka sa ni ba.
To dole sai ta wannan hanya zaki samu ladan ki nema ta wata hanya ba ta wannan ba. Ni ba na son irin wannan shishigin irin naki. Haka ake kawai ki ɗauko min kaya ki zo kina wankewa.
Ka yi haƙuri.
To ina da wani da yake ni ke
Ka yi haƙuri na
ina son wannan. Kuma wannan gashi na ya faɗa ƙasa, wallahi tallahi ki ɗaure shi ki kai.
Komai ne ban yi daidai ba, komai ne ban yi daidai ba. Wallahi sai na ƙara sa muku wankin nan ko kashe ni za ka yi. To, in na shiga ɗebo ruwan kuma fa ya rufe ni da duka fa.
Aure ibada ne, daɗi da wuya ba za mu warware ba. Komai wuya ko daɗi ba ni sakin tafarkin
Salma,
Na'am Umma.
aure.
kin ga dai ni mahaifiyarki ce. So nake ki faɗa min gaskiya, kar ki ɓoye min komai. Ba ki kuma da wanda ya fi ni.
Haka ne Umma. Babu abin da ke damuna Umma a cikin gidan nan. Wallahi lafiya lau nake zaune da mijina.
Mahaifiyar mijinki Hajiya Lami ta zo ta same ni har gida, ta ce in zo in bincike ki, in ji menene yake faruwa.
Wallahi Umma kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Babu abin da yake damuna, inda wani abu na damuna Umma da na gaya miki. Lafiya lau nake zaune da mijina.
Na san ki da zurfin ciki. Ƙara ki gaya min koma me yake faruwa. To, ai shi kenan. Bari in tashi in tafi.
Umma, da wuri haka? Ina laifin ki bari a yi sallar la'asar Umma sai ki tafi. To Umma an gode. Umma an gode, ki gaida gida.
Na reni soyayya a cikin rai ta ya bunƙasa.
Ta zamo jini na da jijiya har ta yi min rassa.
Hello, salamu alaikum.
Wace ce?
Matar mai wayar ce.
Kin ga da Allah malama ki ba mai waya wayansa. Da shi nake son magana ba da ke ba.
Wace ce ke kike cewa wai in ba mai waya wayarsa?
Kin ga malama, ba na son rashin kunya. Ina ruwanki da ni da yake so ki san wace ce ni?
Hello? Ya haƙuri.
Haba dan Allah Sabi'u. Ta yaya zan kira ka gaban matarka ta ɗau wayata?
Dan Allah ki haƙuri ga nan fitowa. Aka si aka samu.
Shikenan. Sai ka ƙara so, mu haɗu a inda muka saba haɗuwa.
To shikenan sai na zo.
Wace ce wannan?
Me ruwanki da sanin wace in ma kin san ta to menene?
Wannan dama ita ce take sa kake min wannan abubuwan da kake min a cikin gidan nan.
Ni dai ba ƙananan maganganu nake nema ba. Kuma abin nake so da ke daga yanzu idan aka sake kira na waya kake ƙara ɗauka. Ni aka kira ba ke ba.
Ku ji tsoron Allah.
Sai ki ta
Ji tsoron Allah wallahi abin da kuke yi. Kina cin waje ni kina tayar min da hankali da mijina don ke baki yi auren ba.
Aure ibada ne, daɗi da wuya ba zan warware ba. Komai wuya ko daɗi ba ni sakin tafarkin aure.
Haba. Ki saki ranki mana gimbiya. Aka si aka samu. Kuma insha Allah ba zai ƙara faruwa ba.
Haba, dole ma raina ya ɓaci. Kamar ni in sa wayata in kira ka matarka ta ɗauka? Bayan ka san cewa ina kishin ka?
Na san kina kishi na, amma ki haƙuri hakan ba za ta ƙara faruwa ba.
Shikenan na haƙura, amma a gaskiya raina ya ɓaci sosai.
Na ji daɗi kuma na gode da kika haƙura. Yanzu menene matsalar ki? Gaya mun jita.
Dama kuɗi nake buƙata kamar 50,000. Ina buƙatan kayan kwalliya domin sun kusan ƙarewa.
Kada ki damu. Mace 'yar gwalli ce ai dama sai da kwalliya. Tashi mu je ATM. Cire miki 100,000 ma ba 50,000.
Na ji daɗi kuma na gode sosai. Shi sa nake bala'in son ka Alhaji na.
Ba damuwa, tashi mu je.
To.
Wallahi ka san me?
Sai kin faɗa.
Wallahi duk mazan nan gaba ɗayan ku tsoro kuke bani.
To ke kuma me yasa kike wannan magana? Me ya faru kike cewa maza tsoro suke baki? To ai kuma abun tsoron ne.
Ai ku ɗin ne sai a hankali, ba a gane halin ku sai an zauna da ku.
To ai kuma ɗin hakan kuke, tunda ba tukunya bace bare a ce za a kwankwasa a ji mai kwari. Duk jirgi ɗaya ne ya ɗebo mu.
Maza duk wani iya kalamai da tsari kun iya. Amma mace daga zaran ta shiga gida sai abin da ta gani.
Kin ga Zainab, maza fa suna suka tara kuma kowa da kike gani da irin nashi halin. Amma ina mai tabbatar miki ni dai kam insha Allahu za ki same ni mutum nagari kamili. An dai ce ba a yaban kai, amma ni dai yau na yaba. Insha Allah ba za ki same ni da wani matsala ba in Allah ya yarda.
Duk zancen ku ɗaya ne, kalaman ku iri ɗaya ne, kawai bambancin ƙalilan ne.
Dinga Zainab, addu'a ya kamata fa ki. Amma ki sani aure fa in dai da rai da lafiya fa dole sai kin yi shi, tunda ba za ki zauna a haka ba.
Tun yau kenan ba abin da ya kamata in ba addu'a ba. Allah ya zaba abin da zai fi zama alkhairi.
To Allah ya taimaka.
To shi ne kawai. To ni zan tsere.
Tun yanzu?
A to, amma na ga dama da daddare zan dawo. Ko kana dawo?
A'a, za ma ka dawo.
To shi kenan. Yanzu za ki raka ni ko in tafi? Ko gida za ki koma?
Mu je. A'a, mu je in raka ka.
To ko ke fa?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Alhaji Sabi'u yana nan?
Wace ce ke kike zuwa min gida? Direct kina tambaya na mijina yana nan.
Ok, wace ce ne ke tambaya? Ni sunana Lariya. Mun yi da shi za mu haɗu, kuma na kira shi a waya ban same shi ba. Shi yasa na ce bara in zo da kaina ko ke ce kika hana shi fitowa, domin ki san cewa baki kaɗai bace ba me shi.
Oh, Raliya, na gane ki. Baya nan, ya fita, amma bai kamata ki zo gidansa neman shi ba. Kin san inda ya kamata ki je ki neme shi.
Ke dakata malama, ba fa magana ce ki gaya min ba. Na neme shi ne a waya ban same shi ba, yasa na ce bara in zo da kaina.
Yanzu duk abin da kuke a waje bai isa ba har sai kin shigo min cikin gida? Fita min daga gida.
Ba zan fita ba, ki zo ki duk abin da zaki.
Ni ko nake da abun yi. Fita na ce.
Ba zan fita ba.
Ba za ki fita ba?
Ke dakata malama. Kar ki ƙara ture ni.
Na ture. Me zaki? Na ce me zaki? Rama? Da kin ga ko yadda ake rashin mutunci, yadda ake koya ma yan tasha hankali. Ki shigo gidana, gidan aure na, ki rena ni. Ƙarya kike yarinya. Fita min gida na ce miki.
Ni kika mara?
Idan baki fita wallahi zan miki abin da ya fi wannan.
Ni kika mara? Ni kika mara kike min koran kare?
Rama. Rama mana!
Komai wuya ko daɗi ba ni sakin tafarkin aure. Aure ibada ne mai gidana ba ni saka a rana.
Wani dalili ne yasa kika mari Raliya? Dan ta zo nema na ko gurin ki ta zo? Ko ki zo nema? Eh? Na me zaki mare ta? Ba na son irin magana nake fa, kina ji na kin shiru kin mai da mahaukaci ko ina taɓaɓatu. Me yasa ki mare ta?
Haba Sabi, wannan wani irin cin mutunci ne? Ina matsayin matarka ka fifita mutum da take waje akan matarka ta sunna. Wallahi na gaji, wannan abin ya ishe ni. Wallahi ya ishe ni.
Salma.
Na gaji, wallahi ba zan iya ba. Wallahi darajar aure kake ci, idan ban da haka baka isa kai min haka ba.
Salma, ke ce kika ce min Alhaji, kika ce min Sabiu ma da Sabiu direct?
Kai ka ja. Kai ka ja, in baka ja ba ba zan yi haka ba. Ka ji tsoron Allah. Da abin da kake yi, ka tuna da cewa za mu mutu, akwai ranar sakamako. Ranar da Allah zai tsaye da ni gani kaka. Kar ka manta da cewa Allah baya yafi laifi. Sai ka nima gafara ta. Sai mun yafe ma juna. Ka ji tsoron Allah.
Za ki wa shiririta? Ai ban san kina kuka ba sai kina kukan jini. Ni za ki dinga wa kina mun kaman drama, kina mun kuka, kin zo kin abin nan, kin mun ɓace, kuma ki zo kina mun wani kuka, kuka na iska na wofi. Ki kukan jini ma.
Wata rana sai labari yau ga mu cikin gida na aure. Aure ibada ne daɗi da wuya ba za mu warware ba. Komai wuya ko daɗi ba ni sakin tafarkin aure. Aure ibada ne mai gidana ba ni saka a rana.
To amma ni har yanzu baki bani amsar magana ta ba Salma. Ko dai ni ban miki ba ne.
A'a wallahi, ba maganar baka mun ba ne. Ai idan da ban aminta da kai ba, babu yadda za a yi tsaya da kai. Ka san shi lamarin aure yana buƙatar bincike. Mu bi abin a hankali.
Haka ne, maganar ki akan hanya take. To amma ni ma ya kamata a bani dama in turo nawa iyayen.
Ba komai, amma dai mu bi abin a hankali. Ina son in sanar maka cewa zuciyana tana tare da kai. Kar ka ji komai, wannan duk ba matsala ba ne.
Haka ne. To Allah sa in ji alkhairi daga bakinki.
Amin ya Allah.
To na barki lafiya.
To shikenan, ba komai. Allah ya tsare. Amma fa ban da gudu, ka bi a hankali.
Ya daina gudu yanzu.
To ba komai. Allah ya tsare, na gode.
Salma. Salma. Ki zo. Mahaifinki ne ya ce in kirawo ki, in tambaye ki maganar wannan yaro, Sabi'u. Kina son sa saboda iyayensa suna son za su turo.
Umma, duk yadda kuka yi.
A'a, ba zancen duk yadda muka yi. Ai ba mu ba za mu yi miki auren dole ba. Kuma kin ga ba mu za mu zauna miki ba. Abinda duk kike so mu shi muke so.
To Umma, eh na yadda.
Yaran zamani.
Gaskiya ka shammace ni. Ba shiri ba kuma kawai sai in ji magana aure?
A to ke kin ga laifina? So kike tsaya kallon ruwa kwaɗo ya mun kafa kawai in ji wani ya zare ki.
Kuma haka. Kuma na san insha Allah babu yadda zai yi raba ni zumunci da ku.
Waya maganar dinan mu kuwa?
Eh, maganar dina tana nan. Amma sai an fara yin walima, idan an gama sai a yi dina.
Allah ya nuna mana.
Amin ya Allah, amin ƙawata. Zainab, kin san me? Kin san telan nan har yanzu bai ɗinka min kaya ko ɗaya ba? Har kayan dinan nan ma fa bai ɗinka ba. Kin san telolin nan ba su da tabbas. Ya kamata a ce mu tafi yanzu mu je mu tsare shi saboda kar ya zo ya bani kunya, zai iya bani kunya. Ki zo mu je.
Gaskiya kan gwara mu je.
Yawwa, kuma mu je mu tsare shi.
Wata rana sai labari yau ga mu cikin gida na aure. Aure ibada ne, daɗi da wuya ba za mu warware ba.
Marhaba da ke matata, yau goma gani ga ki gidana. Aure ibada ne, mu riƙe hanyar zuwa aljanna.
Komai wuya ko daɗi ba ni sakin tafarkin aure.
A rana.
Allah shi yake haɗawa soyayya har aka ga aure. Ai zama wahala da daɗi, mai rabo shi za ya jure. Shekaru da yawa da dama sun wuce, yau ga mutane. Ni da ke yau gida ɗaya, ba sauran zance a zaure. Aure ibada ne, dan Allah mu kyautata wa juna.
Ga hawaye idanuwa na, farin ciki shi ya sani kuka. Rabbi ya amsa addu'ata, na zama mata cikin gidanka. Albashir ne zan yi gare ka, in ka yi umarni za na bi ka. Safiya ko dare da rana zan guji dukkan ɓaci na ranka. Dan karkashi na sawunka shi ya zamo mini aljanna.
Ga matakan riba ta aure, in muka duba za mu yi dace. Yin yawan godiya ga Allah, riƙon ibada ai ɗaukaka ce. Kwaikwayon halayen ma'aiki, zama na aure ai fa'ida ce. Haƙuri rigar arziki ce, wanda ya sanya ta yayi dace. Saurin fushi makamashi ne mai rurin wuta dare da rana.
Kuskure in na yi nasiha za ka yi mun kaji mai gidana. Babu dogon buri a raina, da ni da kai gaskiya mun zauna. Mai yawa ne ya kuka kalilan idan ka kawo shi mai gidana. Bana yin alamu bazaranci, zan tanadi tattalin gidana. Aure ibada ne, mai rabo ke kwaikwayon manzona.
Aure ibada ne, rahama kuma ai cikar matsayi ne. Aure mutunci ne da kamala, ai da ɗan kwarjini ne. Wanda ya riƙon aure zuciya ɗaya, kun gashi mai rabo ne. Zuciya guda ɗaya alkawari, yau mun yi alfahari ne. Allah ka sa auren nan ya zama tosilar aljanna. Marhaba da ke matata, yau kuma gani ga ki gidana. Aure ibada ne, mu riƙe hanyar zuwa aljanna.
Komai wuya ko daɗi ba ni sakin tafarkin aure. Aure ibada ne, mai gidana ba ni saka a rana.
Tabbas, kamar yadda ake cewa duk wanda ya maida namiji uba zai mutu maraya, haka ne. Amma na san ba a tare an zama ɗaya ba. Wasu mata sun yi wadace. Ni ma fata na kullum shine Allah ya shirya min nawa mijin. Ya daina abin da yake, ya gane abin da yake kuskure ne.
Ba yaya na, ina ta muka magana kana tafiya ka ki saurare ni, ka tsaya ka saurare ni mana.
Mene kike ta faman bi na ne? Aka wace irin magana ce za ki gaya min? Ba kunne nake ji ba? Ki faɗa min mana ina jin ki me?
Gaskiya ni na gaji da zaman gidan nan haka, ya kamata in san matsayina.
To, ke da can da yake zama a gidan baki san matsayin naki ba, sai yanzu ke tambaya na.
A da na san matsayina, ina matsayin matarka, amma yanzu kwata-kwata hakkin aure baka bani.
To, yanzu na fuskance ki. Na lura kin gaji da zama da ni. To abin da nake so da ke, bana son wasu ƙananan maganganu. Idan ba za ki zama ki tattara kayan ki ina ki ga hanya.
Wallahi Allah wadaran naka ya lalace. Ashe duk halin da yarinyar nan ta shiga kai ne ka sa ta a ciki? Nayi ta gaya min gaskiyar magana ta rufe, ta ki ta faɗi abin da yake faruwa. To wallahi tun da wuri ka je ka roƙe ta ta gafarta maka, in ba haka ba wallahi sai ka ƙona kanka.
Hajiya, wallahi yarinya ce bata da kunya. Kuma duk sanda ta tashi magana da ni sai duk magana ta.
Kai da Allah yi min shiru. Kai ne zaka ce min wai Salma ba ta da kunya? Yarinyar da ta riga ta samu tarbiyya a gidansu, 'yar manyan mutane. To wallahi tallahi idan baka roƙe ta ta yafe maka ba, ka san Allah wallahi sai ka shiga wani halin a rayuwarka tukunna. Haƙin matarka?
Shikenan Hajiya, ayi haƙuri, zan je in ba ta haƙuri.
Ka je ka roƙe ta, na gaya maka, kuma wallahi sai na kira ta a waya na ji. Zan tambaye ta yadda kuka yi da kai da ita.
Ba sai kin kira ta a waya ba Hajiya, wallahi zan je in ba ta haƙuri.
Zan kira ta, ai ba kai ka ce in kira ta ba, ni ce na ce zan kira ta, kuma sai na kirawo ta din. Zan kirawo ta. Saboda haka ka tashi ka bani guri, ba ma na son ganin ka kwata kwata. Wuce ka bani guri.
To, Allah huci zuciyarki.
Amin. Ha kawai ka kirkira wa kanka wata rayuwa wadda ba ita ce ba, ba za ta kai ka ko ina ba.
Amarya ba kya laifi, aka ce ko da kin kashe ɗan masu gida.
Dai kuka ce.
Ba haka muka ce ba, hakan ma fa iki.
To, gabani kufan kuna son abu akwai ku da daɗin baki.
To, na ji ba wannan ba, ke ba kya rabo da wannan magana. Yanzu dai mu gaisa. Ina gajiya?
Gajiya, ka zo lafiya?
Lafiya lauya mutan gida.
Alhamdulillah.
To masha Allah. Wato da a waya na so mi magana sai na ga ya kamata in zo ga ni ga ki. Wataƙila in ke ga girman nan na kya ɗan rage ƙarfin jan mai.
To, ai ko dole a ja mai.
To yanzu da me za mu fara?
To, kaga dai anko kala uku zan yi. Sai kayan da zan sa a dina kala biyu.
Yanzu dai a taƙaice kamar nawa kike buƙata?
Ko 150,000 ka bani ai yayi.
Wanda abinki 150,000 a wannan mara ai da yawa. Ya kamata ki duba da yanayin da ake ciki. Mu yi abin da ba za a sha wahala ba. Kada a zo a tara ƙarfin a nan a kashe kuɗin kuma a zo sai an yi aure kuma a yi ta faman raɓa-raɓa ba labari.
Haba don Allah, biki kamar nawa? Ai gwara a yi ɗan iya ne ko ya ka ce ko?
To biki kamar naki a dai yi abin da zai yiwu. Kin gane? Kada abin da za a takura, amma 150,000 ai da yawa. Kin gane? Za dai a duba a ga me ya kamata a yi.
Salma, a gaskiya na yi abubuwa wanda daga baya da kaina na gane ban kyauta ba, kuma hakika ban kyauta miki ba. Shi ne ake so in baki haƙuri, ki haƙuri don Allah, kuma insha Allah wannan ba za a ƙara maimaita ta ba in Allah yarda.
Allah sarki. Ba komai mijina. Ni ma ban ƙi a ce muna zaman lafiya a cikin gidan nan ba. Ba komai ya wuce, na yafe maka.
Kyau. Kuma duk abin da yake faruwa sharrin shaiɗan ne, amma insha Allahu ya wuce, ba zai ƙara faruwa ba.
Ba komai, Allah ya ƙara tsare mu da sharrin shaiɗan.
Sannan kuma ina so in shaida miki cewa kin san komai ƙaddara ne, inda Allah ya hukunta haka za a yi shi, kuma ina so ki zamo mai haƙuri.
Ban gane me kake son ka gaya min ba.
Salma, ina so zan ƙara aure ne. Ba wai cin mutunci ne yasa nake so na yi wannan auren ba. Mutuncinki da komai naki yana nan. Kawai abin nake so ki fahimta, kawai ƙaddara ce, haka Allah ya hukunta.
Wa za ka aura? Bayan ka nake kamin shiru.
Radiya.
Raliya. Ba komai. Allah ya sanya alkhairi kuma Allah ya sa abokiyar zaman ka ce.
Wata rana sai labari, yau ga mu cikin gida na aure. Aure ibada ne, daɗi da wuya ba za mu warware ba. Komai wuya ko daɗi ba ni sakin tafarkin aure. Aure ibada ne mai gidana, ba ni saka a rana.
Allah ka fitar da ni daga halin da nake ciki. Daɗi da ba daɗi, duk halin da na shiga Allah. Allah kai ka jarabce ni da haka. Kuma na yi imani da cewa Allah za ka fitar da ni. Allah ina mai roƙonka Allah, ka shirye mijina ya gane abin da yake kuskure ne. Allah ka ganar da shi, ya gane cewa ni matarsa ce. Aure ya wuce wasa. Allah ka dawo da hankalin shi gare ni. Allah don girmanka Allah, Allah don zatinka Allah, Allah don darajanka Allah, Allah don darajar Annabi da Alƙur'ani Allah ina roƙonka. Allah ka amsa mu. Allah ka amsa mu. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna.
Wata rana sai labari, yau ga mu cikin gida na aure. Aure ibada ne, daɗi da wuya ba za mu warware ba.
Marhaba da ke matata, yau goma gani ga ki gidana. Aure ibada ne, mu riƙe hanyar zuwa aljanna.
Komai wuya ko daɗi ba ni sakin tafarkin aure. Aure ibada ne mai gidana, ba ni saka a rana.
Allah shi yake haɗawa soyayya har aka ga aure. Ai zama wahala da daɗi, mai rabo shi za ya jure. Shekaru da yawa da dama sun wuce, yau ga mutane. Ni da ke yau gida ɗaya, ba sauran zance a zaure. Aure ibada ne, dan Allah mu kyautata wa juna.
Ga hawaye idanuwa na, farin ciki shi ya sani kuka. Rabbi ya amsa addu'ata, na zama mata cikin gidanka. Albashir ne zan yi gare ka, in ka yi umarni za na bi ka. Safiya ko dare da rana zan guji dukkan ɓaci na ranka. Dan karkashi na sawunka shi ya zamo mini aljanna.
Ga matakan riba ta aure, in muka duba za mu yi dace. Yin yawan godiya ga Allah, riƙon ibada ai ɗaukaka ce. Kwaikwayon halayen ma'aiki, zama na aure ai fa'ida ce. Haƙuri rigar arziki ce, wanda ya sanya ta yayi dace. Saurin fushi makamashi ne mai rurin wuta dare da rana.
Kuskure in na yi nasiha za ka yi mun kaji mai gidana. Babu dogon buri a raina, da ni da kai gaskiya mun zauna. Mai yawa ne ya kuka kalilan idan ka kawo shi mai gidana. Bana yin alamu bazaranci, zan tanadi tattalin gidana. Aure ibada ne, mai rabo ke kwaikwayon manzona.
Rahama kuma ai cikar matsayi ne. Aure mutunci ne da kamala ai daɗin kwarjini ne. Wanda ya riƙon aure zuciya ɗaya kun gashi mai rabo ne. Zuciya guda ɗaya alkawari yau mun yi alfahari ne. Allah ka sa auren nan ya zama tosilar aljanna. Marhaba da ke matata yau kuma gani ga ki gidana. Aure ibada ne mu riƙe hanyar zuwa aljanna.
Komai wuya ko daɗi ba ni sakin